A Badar ana kaɗe-kaɗe, ana shaye-shayen giya. Suka shiga suka zauna, aka kawo musu giya su ma ta izgili, aka kakkawo musu giya, aka ce gaji nan guja kawai abubuwa kuna ta shan wahala da kan addini kawai sauƙi, ga hanyar sauƙi kawai ku je kuna shan wahala. To ba shine hankalinsu ya tashi ba. Su akwai ɗan saura-sauran imanin mai yiwa, ko ba haka ba? Akwai ɗan saura-sauran kaɗan daga cikin imanin. Na'am, ni gaskiya mutumin da ya ƙi taimakon Imamu Husaini, to dai da yake hisabi ba hannun mu yake ba, amma dai gaskiya ya tafka asara. Ka ji kiran Imamu Husaini yana wannan halin, yana cewa hal min nasirin yansuruna.
Labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein.
Duk wanda bai amsa wa Imamu Husaini ba ya tafka asara. Kamar yadda a wannan zamanin namu duk wanda ya ƙi taimakon Allama Sayyid Ibrahim El-Zakzaky ya tafka asara. Ka ji kiran Allama Sayyid Ibrahim El-Zakzaky, ka ji muryarsa da kansa yana cewa ƴan uwa su san wannan. Bayan ya yi magana fa ya ce to ƴan uwa su san wannan, cewa mutanen nan fa so suke su kashe, kisa suke so su yi. Ƴan uwa su san wannan. Ma'anar wannan fa shine hal min nasirin yansuruna.
Labbaik ya Zakzaky, labbaik ya Zakzaky, labbaik ya Zakzaky.
To gaskiyar magana duk wanda ya ƙi taimakon Allama Sayyid Ibrahim El-Zakzaky ya tafka asara. Saboda haka mutanen Madina suka je wai da sarkin musulmi kamar yadda suka faɗa. Da suka ga wannan ta'asar bayan sun dawo tun a hanya suka ce wai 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 wai, dama wannan shine sarkin namu, dama wannan shine jagoran namu, inna lillahi wa inna. Yanzu ran gobe kiyama wannan shi zai ja gaba mu bi shi. To idan ran gobe kiyama wannan ya ja gaba muka bi shi, ina za a tafi? Aljanna da manzon Allah yake ciki? Mutum ya yi kansa adalci. Ka gane ai ko? Wani babban shehin malami kwanan nan ya ziyarci Buhari. Buharin ne ma ya nemi ya ziyarce shi. Da yake zaɓe ya zo yanzu Buhari ya fara neman mutane. Bayan ya shekara 4 yana gasa musu yunwa da fatara da rashin imani, ya kulle boda, ya ƙara kuɗin man fetur, ya asibitoci ba magani, ya kashe kashe mutane a Zaria, ya karkashe mutane a Kaduna, ya sa 'yan sanda sun karkashe mutane a Kano, an karkashe mutane a Zamfara, yanzu haka sojoji suna kashe mutane a Jos. To wai yanzu amma yanzu ya fara rarrashi yana neman ƙuri'a. Shine sai ya kira wani babban malami, ya ce yana son ganinsa. Malamin ya je suka gaisa. To da yake malamin jarumi ne sai ya ce ranka ya daɗe, abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan sun yawa. Ce masa an yi kisan kai a guri kaza. Sai ce a Najeriya aka yi wannan? Wai bai sani ba. Ranka ya daɗe, an kashe mutane a Najeriya aka yi wannan? Ba sa gaya mun. Sai ya gaya masa cewa to kuma ma a wannan akwai wannan garin nan Yobe, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, inda aka tura sojoji, inda Buhari ya tura sojoji suka kama mahaddatan Alkur'ani a wata tsangaya Gaidam, inda Buhari ya tura sojojinsa suka je suka datse wata tsangaya, wata makaranta ce katuwa, suka dinka harbin mutane, suka dinka dukan mutane, suka tafi da mahaddata aƙalla 177. 177, kamar inda wato ainihin ɗan Shehu Ibrahim Dahiru Bauchi yake gaya min, muna waya da shi, ya ce mutum 127 suka gaya Buhari, aka ce ranka daɗe kuma ga abin da sojoji suka yi. Ya ce a Najeriya aka yi wannan? Ya ce ban sani ba, ba su gaya mun ba. Ya ce to zan tuhumi shugaban sojojin. Har yanzu bai tuhume shi ba ko? Sannan sai ya ce musu ya ce babu komai. Da yake wayancin mutanen da aka tafi da su, an ce daga baya dai an dawo da ko 80 da nawa ne? 80 da wani abu aka dawo da su. Gwamnatin Buhari kenan. Wallahi sai ya da na sani. Kuma musamman in yi tunani, ya tunanin cewa yanzu wannan Tunda shine shugabansa a duniya kuma shine shugabansa a lahira. Saboda shugabanka a duniya shine fa shugabanka a lahira. Wannan ka'ida ce qur'aniya. Shugabanka yawma yati kulli unasin bi imamihim, yawma nadu kullu unasin bi imamihim. Ranar gobe kiyama kowa zai zo da shugabansa ne. Ranar gobe kiyama za a ce ina 'yan Najeriya ne waɗanda suka mutu lokacin Goodluck Jonathan, sai su ce ga su, sai a ce ina Jonathan, sai a ce ga shi, sai a ce shige gaba, sai ce to, a ce to ku bi shi, ku kuma ku tafi can. To haka shi ma Buhari duk wayannan barnace barnacen da yayi da yawun al'ummar ƙasa yayi, tunda sun yarda shugabansa ne, amma ban da mu, mu da ma ba mu yarda shugaban mu ba ne. Mu ne masa kallon azalimi da ma mabarnaci. Ko ba komai da komai tsarin da yake tafiyarwa constitution to ya yi karo da musulunci, ko ba haka ba? Bayan da za a yi kuma abin da ya karo da alkur'ani mai da wannan abin, barazanar mai barazana, buɗe idon mai buɗe ido, sharrin mai sharri ba zai sa musallama wa tsarin da ya karo da alkur'ani ba. Ballantana kuma shi wanda yake tafi da tsarin ma ya fi tsarin kafirci, wato tsarin ya saba wa na Allah, shi kuma sai ya ce kai tsarin ma saba wa da kai wa na Allah ta yi kaɗan, bari fi ka saba wa na Allah ma. Ya fi ƙarfin tsarin ma, shi yana ganin tsarin ma ya taƙaita, tsarin bai ce a rinka kashe mutane barkatai ba, shi kuma yana sha'awar ya kashe mutane barkatai, sai ya ce bari a saba wa tsarin. Kwanan nan aka tambaye shi a wata ƙasa, aka ce me zai ce dangane da yawan kashe-kashe da ake a Najeriya da kama mutane ana kullewa ba gaira ba dalili, ana cin zarafin bil'adama. Sai ya ce ai national interest shine sama da human rights. Wai national interest wato ra'ayin shugaban ƙasa. Eh, zan abu ganewa na fasara da haka. National interest hakikanin fasarar shine ra'ayin shugaban ƙasa. Me national interest? Ƙasa tana da wani nata ra'ayin ne? Tana da wani waye, me wani ra'ayin ƙasa? Ra'ayin shugaban ƙasa kawai. Wai ya fi ƙarfin haƙƙin bil'adama. Wato idan a ƙa'idar haƙƙin bil'adama ya ce kada a kashe mutum sai da shari'a, to idan shugaban ƙasa ya ga cewa kai ɗin nan haɗari ne, ba ka san sa, sai ce to a kashe ka da dalilin national interest. Haka ya faɗa. To da suka dawo sai suka ce gaskiya ba za su ci gaba da bin Yazidu ba. Bayan sun je sun ga Yazidu a Sham, suka ce ba za su ci gaba da bin sa ba, ya kashe ɗan manzan Allah. Su ba ma kisan 'ya'yan manzan Allah ne ya fi damun su ba, inda suka gan shi wannan yana cikin wannan barnar. Da suka dawo kawai sai suka ayyana cewa su ba su ba Yazidu. To shine fa sai Yazidu ya turo sojoji, aka zo lokaci guda aka yi daren mikiya a Madina, aka dinka kashe mutane maza da mata da yara. Yazidu ya ce wa sojojinsa, ya ce na halasta muku Madinar birnin manzon Allah kwana 3 kawai. Ma'anar ya halatta musu yanzu kowa yana iya abu ba doka kwana 3. Wanda ya ga duk wanda ka ga dama ka kashe a kwana 3 nan, duk wanda ka ga dama ka yanka, duk macen da ka ga dama ka auka mata, ko matar uban waye ko ƴar uban waye, duk ɗan da ka ga dama ka, duk abin da ka ga dama ka yi kawai. Suka dinka yanka mutane har akan kabarin annabi sai da suka yanka mutane. Akwai wanda suka gudu har kabarin annabi, aka bi su a gurin kabarin aka yanka su. Aka ce annabin ya taso ya taimake ku mana. Ai shi ne asalin aƙidar Wahabiyawa da suke cewa kabarin annabi ba shi da amfani. Ka gane ai. Akwai wani makaho bin Bas wanda ya taba zama mufti na Saudiya. Ka gane ai. Wanda wata rana da sandarsa suna tattaunawa da wani malami. An ce malamin Shehu Ibrahim Inyass ne. Kamar yadda ruwaya ta nuna, an ce Shehu Ibrahim Inyass ne. To sai suke tattaunawa da wannan bin Bas din. Ya rasu, makaho ne. To sai yake nuna sandarsa, sai yake cewa ai shi wannan sandar tasa ta fi wannan na kabarin nan. Wai yana so ya ce ai tunda annabi yana kabari ba zai yi amfani ba, amma sandarsa za ta yi amfani. Ya ce sandan nan ta yanzu in na doki akuya da ita za ta gudu, ce amma na kabarin nan ba zai iya yin wannan ba. Sai Shehu Ibrahim ya ce masa, ya ce ai na ka samu wannan? Ya ce alƙur'ani ai haka ne. Ya ce ka yarda da alƙur'ani? Ya ce eh. Ce to alƙur'ani ya ce man kana fi hadhihi a'ma wa huwa fil akhirati a'ma.
Duk wanda yake makaho ne a duniya, a lahira ma makaho ne. Sai ce za ka fassara wannan ayar da haka? Sai ce aya za ka ce kuma ba za ka fassara ta da haka ba, tunda kana ganin a zahiri tunda sandarka ta fi kabarin shugaban halitta ko? To ya za a yi kuma ba za ka yarda cewa Qur'ani, ka ce kuma Qur'ani ne ya faɗa ko? To ya za a yi kuma ba za ka yarda da cewa kuma kai ma kai makaho ne a lahira ba? Ce kai makaho ne a lahira kawai, kuma makaho ne a lahira wallahi. Duk wanda yake ganin annabi ba shi da amfani, ka gane ai sun ɗauka ginin ne ake cewa yana da amfani. Nubuwa ce, sirrin ne, hasken ne, jalalar ce, girman ne yake da amfani.
Ala Muhammad wa ali Muhammad.
Shi ginin da garin da zamanin yana cin albarkacin annabi ne. Hatta aljanna ma mu muna jin cewa tana cin albarkacin annabi ne. Wato albarkacin ita aljanna za ta yi ado ne da shigar Muhammadu Rasulullahi. Ba dan da shi ba da sai ta zama kango, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine imanin muka faɗa abin da zaka faɗa an kaga dama. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ala Muhammad wa ali Muhammad.
A shekara ta uku Yazidi shine wato ya kuma ya rugurugu da Maka, ya rusa Ka'aba. Ya ce to kuma a kai wa Maka hari, aka kai wa Maka hari, aka yi mata rugurugu. Kaga in baka damu da gidan annabi ba mai yawa ka damu da Madina, in baka damu da Madina ba mai yawa ka damu da Ka'aba. Ya je yasa aka rusa Ka'aba. Akwai Abdullahi bin Zubair, sahabi dan sahabi. Abdullahi bin, ina masoya sahabban manzon Allah da Allah daga hannu, masoya sahabban manzon Allah, to Allah ya saka muku da alheri. To Yazidu da ya je Maka ya kama sahabi dan sahabi Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Zubair, Abdullahi bin Zubair, ibn Zubair ba ibn Umar ba. Ya sa aka kamo shi, aka yanka shi. Da aka yanka shi sai ya ce a rataye shi a jikin Ka'aba. Aka rataye jikinsa a jikin Ka'aba yana tare kwana da kwanaki. Ya ce ya ga wanda ya isa ya zo ya sauko da shi, inda wani jarumi ya je ya sauko da shi. Ya musu to ba jaruman sun kasa taimakon manzan Allah da jininsu, za su zo su soke gawa daga Ka'aba ne? Zuciyar ta mutu. Haka suka kasa. To sannan daga baya an ce babarsa ce ta biyo ta gurin, tana dogara sanda, ta zo ta kalle shi haka ta ce, oh Allah sarki, yaushe kuma wannan mahayin zai sauka? Sai ta wuce. Sojoji suka yi dariya, suka yi dariya, sai suka gaya waziri suka ce ka ji wai abin da take cewa. Sai ya ce da dariya ya ce ba jarumai. Ce to tana nufin cewa tana neman a bata cetonsa, tana cewa a ce ta cece shi ne cewa a sauko mata da shi. Ce ku je ku sauko da suka sauko suka jefar da gawa. Wannan shine abin da yake faruwa idan ka ƙi taimakon 'ya'yan manzon Allah. In mutum ya ƙi taimakon bayan Allah na duk wanda ya ƙi sharar masallaci. Malam Zakzaki in aka ƙi taimakonsa wai saboda tsoron mutuwa, wallahi za a mutu a wulaƙance. Za a mutu a wulaƙance ne.
Tabbas.
Saboda haka mun zaɓi cewa mu mutu cikin izza. Hayhata min nazilla.
Labbaik ya
Ku ba mun ƙi bi ku ba, mu yarda da zaluncin ku ba, kada ku raga mana. Wannan shine. To haka Imamu Zainul Abidina ya rayu a cikin wannan shekara uku ta Yazidu, Allah ya tsine wa Yazidu albarka. Bayan mutuwar Yazidu akwai wani da ake ce masa Muawiya ta bin Yazidu, shi ma Muawiya wato ɗan Yazidu ne shi wannan, sai aka ba shi sarautar. To shi sai Allah ya taimake shi da sauran imani a zuciyarsa, ya ce kai ya kai ya kai ɗan watanni, ya ce wallahi ba zai iya ba, ba za ka iya ba. To shi kenan sai suka cire shi, sai suka sa wani Abdulmalik bin Marwan, shi suka sa. Abdulmalik bin Marwan shi ma ya nasa ta'addancin daga baya kuma sai Walid bin Abdulmalik shi kuma ya zo. To a daidai lokacin Walid bin Abdul Malik, wanda duniya ta yi masa shaida cewa shi ma zaluncinsa bai gaza na ubansa Yazidu ba. Zaluncinsa bai gaza na ubansa Yazidu ba. To a zamaninsa ne ya ce kai, ya ce shi fa ya lura fa duk matsalar da suke samu daga Zainal Abidin ne. Yana zaune a Madina amma shi ke tafi da al'umma. Ya lura da haka. Ya ce har yanzu mutane ba sa ganin girman kowa in ba dan Banu Hashim ɗin nan ba. Ya ce su ne da sarauta, amma shi shine da iko. Ka san iko daban, sarauta daban ko? Yawwa, iko daban, sarauta daban. Su suke da sarauta, su ne suke sa timemar rawani a biyo su ane musu kaɗe-kaɗe, ba wanda ya isa kaza kaza, su ne yan wana. Amma iko da zukatan jama'a tana hannun wa? ‘Ya'yan manzon Allah. Saboda haka ya ce to dole sai an shine sai ya samu wani yaron wani hadimin Imamu Zainal Abidin ya haɗa kai da shi, ya ba shi kuɗi, sannan ya ba shi guba aka sa wa Imamu Zainal Abidin a abinci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya ci wannan abincin, to shine sanadiyar shahadarsa. Assalamu alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'asu. Assalamu alaihi yawma wulida wa yawma istishhada wa yawma yub'athu hayyan. To haka Imamu Zainal Abidin ya rayu. Akwai darussa da daman gaske, kaga dai ko ba komai mun lura da yadda Imamu Zainal Abidin bai takaita wajen yin gwagwarmaya ba, ko ba haka ba? Duk da abin da ya faru a filin Karbala bai takaita ba, bai takaita ba. In kana so ka san bai takaita ba, ka dubi hudubarsa wanda ya yi a fadar Yazidu, ka kalli yadda suka yi da wato ainihin ya yake da suna Amru, gwamnan Iraki. Ka gane ai, Amru bin Sa'ad, lokacin da Sayyiduna bil maut, mu kake yi wa barazanar mutuwa, mu za ka yi barazanar mutuwa? Yace innal mauta lana ada. Yace ai mu mun saba da mutuwa, jahili in baka sani ba, mu al'ada ce mutuwa a gurinmu. Wa karamatuna inda Allahi shahada. Yace muna da karama. Yace muna da karama a wurin Allah shine shahada. Mutuwa a wurin mu al'ada ce, ta zama al'ada. Wanda duk bai ɗauka mutuwa al'ada ba ce da sauransa, musamman ɗan gwagwarmaya, kamata ya ka ɗauki mutuwa a matsayin al'ada. Ya kamata mutane su san ma wai meye mutuwan nan ne. Da yawa mutane abin da yake ba su tsoro da mutuwa, sun ɗauka mutuwa wai ƙarshen al'amari ne. Ita mutuwa fa farkon al'amari ne. Mutuwa ita ce farkon al'amari, ba ita ce ƙarshen al'amari ba. Amma da yawa mutane akasi aka ɗauka. Sai mutane suka ɗauka an mutum ya mutu shikenan tasa ta ƙare, ko ba haka ake cewa ba? Ce tasa ta ƙare, ai ta ƙare, tasa ta fara za ka ce. Wanda ya mutu tasa ta fara. Wa inna daral akhirata lahiyal hayawanu law kanu ya'lamuna. Wallahi rayuwar lahira ita ce rayuwa. Mutane jahilai ne ba su sani ba, shi yasa suka ɗauka wai rayuwar idan daɗi kake so to sai ka mutu zaka fara jin daɗi, in wahala kake so kuma sai ka mutu zaka fara shan wahala. Wato farkon rayuwa ta daɗi ko ta wahala shine mutuwa. Kaga ashe farkon al'amari shine mutuwar ma ba ƙarshen ba. Mutane suna tsoron mutuwa wai kar tawa ta ƙare shikenan yanzu tafi kuma shikenan. Akwai wani abin da yake sa mutane suna shayin mutuwar nan, shine cewa wato ainihin ina da ina yawa Musa fara da cewa ina ci ina kiran, sai ya murgino daga yanda yake kwance, ya murgino ya ɗauki takobinsa ya dogara, yana faɗuwa yana tashi, zai fito ya je gurin Imamu Hussein. Sai yan uwansa da mata da ƙananan yara su kama shi da ƙarfi, sai su mai da shi, sai su kwantar da shi. Ka gane haka ya dinka yi. Akwai sanda ya zullo ya taso ya taho, sai da Imamu Hussein ya hango, sai ya ce ai maza a mai da shi. Yace shine baqiyatullahi fi ardihi. Yace idan an kashe shi to kuma duniya ba za ta tsaya ba kenan gaba ɗaya. Eh mana, duniyar rushewa za ta yi, saboda duniya bayan da za a ta ci gaba da wanzuwa babu hujjar Allah a bayan ƙasa. Sallar kubra ba ta magana mai laushi tsakaninta da azzalumai. Kar ka ji tsoron mutuwa, kar ka ji tsoron mutuwa, saboda ita mutuwa al'ada ce. Ko ka ji tsoronta ko baka ji tsoronta ba, in lokacin mutuwa ka yi za ka mutu, kuma babu wanda ya sai ya kashe ka in lokacin mutuwa ka bai ba. An gane ai ko?
Waɗanda ake kashewa yanzu haka a Zamfara, da waɗanda ake kashewa yanzu haka a Jos, da waɗanda ake kashewa a Birnin Gwari, da Allah muzahara suka yi ta Free Zakzaki, tattaki suka yi na arba'ina, to me yasa suke mutuwa kuma? Masu mutuwa a haɗarin mota ga sanan burjik, dukkan su wannan addini suka yi? To me yasa sai mai addini ne kawai ake zargin sa da cewa yayi addini har an kashe shi? Ban taɓa jin ana zargin wani ɗan kasuwa da yake zirga-zirga a mota yana zuwa Enugu ko Lagos yana siyo kaya, in yi haɗarin mota ya mutu a ce Allah sarki kaga ya je ya kashe kansa. Kawai ka tashi ka tafi Enugu kana da ko Lagos da haɗarin nan, kana je kana gani ana haɗarin mota ana mutuwa, amma sai ka tafi, gashi nan ka je ka kashe kanka a banza. Kun taɓa je an faɗi haka? Cewa ake Allah sarki bawan Allah, mutum mai ƙoƙarin neman abin kansa ya yi shahada. Ba haka suke faɗa ba? To amma mu da muke addini mu ne kuma sai a ce gashi nan ai taurin kan tsaya an ce kada abin nan, to gashi nan irin ta yanzu ga ai ta abin nan. A ƙarshe an kira sallah. Na san ko yana da laula insha ko wato cewa su wayannan azaluman sai suka ce wai za su da dama jiya ne 4 ga watan Oktoba ko suka ce za a koma kotu. Saboda haka jiya kwatsam ana zuwa kotu sai aka ga wayan. An ce shi alƙalin ma da farko dai ya zo wani irin zuwa da ba a saba ganinsa da irin wannan zuwan ba. Ya kwafa wani baƙin gilashi ya shigo kotu da shi. To shi da kansa ma sai ya tsargo, sai ce karfa ku ga na sa baƙin gilashi, to akwai wani dalili. Haka ya faɗa. Ka gane ai, bai faɗi dalilin ba. Na'am, dalilin ko dalilin dama ya shirya zai yi rashin mutunci ne, ko kuma dalilin Apollo ne, bala'in da ya saukar wa ƙasa sakamakon yawan zub da jini da ake yi, ko dai wani dalili da ba mu sani ba, bai faɗa ba dai. To saboda haka aka fara ɗan tattaunawa kuma ice to ina ɓangaren masu ƙara, suka ce ga su. Ina ɓangaren wanda ake ƙara, sai aka ce ai ba a kawo shi ba. To me yasa ba a kawo shi ba? Sai suka ce wai abin da yasa ba su kawo malam kotu ba, wai saboda wai shugaban ƙasa yana ziyarar aiki a Kaduna, su kuma ba su da isassun tsaro da za su ba da kariya idan an ce za a kawo malam kotu. Ba su da isassun jami'an tsaron da za su ba wa malam kariya, ballantana wanda za su ba wa shugaban ƙasa kariya. Wai wannan dalilin suka gaya wa duniya. Yanzu yana nan a duniya ana ta dariya. Don Allah, ina jami'an tsaron da suka yi waƙi'ar Zaria? Ina sojojin nan da tankokin nan da suka kashe mutane 1000 a Zaria? Su ba za su iya zuwa su ba da tsaro ba? Aikinsu kawai shine su kashe? Abin mamaki. Ina jami'an tsaron da suke barukoki a nan Kaduna? Ina 'yan sandan da suke nan? Ina 'yan sandan da ake sawa suna kashe mutane a sauran jihohi? Ina 'yan sandan nan masu ƙoƙari waɗanda suka bi mu har Kwanar Dawaki suka yi ta harbi ɗin nan? Ba gwanayen harbi ba ne da kisa? Ina kwamishinan 'yan sandan Kano? Su kai shi mana. A gani? An yi zaɓe kwanan nan ko? A wata jiha daga cikin jihohi. An kai dubunnan jami'an tsaro, dubunnan 'yan sanda. Za a yi zaɓe. Masu yin zaɓen nan ba su fi 10% na al'ummar ba, amma an kai dubunnan 'yan sanda. Yanzu wannan shari'a ce kawai ba a da jami'an tsaron da, to ƙarya ce wannan, ba mu ake yaudara ba. Irin wannan iskancin ba mu ake wa ba. Mun samu daga wata majiya cewa suna faɗa daga gefe cewa eh gaskiya wai kwarjinin Malam Zakzaki ne ya sa ba su kawo shi kotu ba, ta yadda tun da shugaban ƙasa yana garin kuma a ce a ɗauko Malam Zakzaki, kwarjininsa suka ga cewa gaskiya ba za su iya ba. Mun ji daga wata majiya. Mun ji daga wata majiya wannan labarin. Ka gane ai. Wato a nan 'yan uwa, gaskiya abin da nake so na gaya mana shine, dama mu ba ma tsammanin shari'ar ƙasar nan lalatacciya ita ce za ta ƙwatar mana Malam Zakzaki. Don Allah, daga cikin ku akwai wanda yake tsammanin adalci daga wannan mummunan tsarin?
Ni dai bana tsammanin adalci daga wannan, bana wani fata daga wannan tsarin. Shi yasa ma tuntuna na kafirce masa. Sannan kuma ko da tsarin ma ya yi ƙoƙarin ya yi adalci, masu tafi da tsarin ba wannan suke buƙata ba. Idan shi suke karɓa, ko lewa lewa ya yi nasa hukuncin ba? Ban ce muku abin da wannan alƙalin ya yi na Abuja wai haka adalci ba ne. Ko iya haƙƙin Malam Zakzaki kenan. Yanzu in an kashe, in an je har gida an buɗe maka wuta, an kashe maka mutane 1000, an kashe maka 'ya'ya guda shida, an rugurguza maka gida, an rugurguna maka husainiya, an rugurguza maka masallaci, hatta kabarin mahaifiyarka an rugurguza, an buɗe maka wuta, an buɗe wa mai ɗakin ka wuta, an yi wulaƙanci iri-iri da rashin mutunci, an sace komai, an ƙone komai. Sakamakon kawai shine a ce to yanzu dai a sake ka, a gina maka gida, a baka miliyan 50. Shikenan sakamakon shine haƙƙinka. Saboda ka kowancan na Abujan ba ma cewa adalci ne. To kuma ko da wani alƙali zai ƙoƙarin kwatantawa, su ba za su bi ba. Ba a shirye suke da su bi ba. Ka gane, zuciya ta gama mutuwa. Ba a shirye suke da, wato abin da kaɗai zai wadace su shine mai koyi da su Imamu Zainal Abidin. Wannan shine kawai maganin waɗannan azzaluma. Bari in gaya mana gaskiya, ita wuta ruwa ne yake kashe ta. Wato daidai lokacin da waɗansu suka ɗauka cewa su ɗan ina da kisa ne, to dole a sami ɗan ina da shahada. Wutar ɗan ina da kisa babu ruwan da yake kashe ta in ban da ruwan ɗan ina da shahada. Idan kuka lura da kyau abin da Imamu Husaini yake, da ya lura cewa sai Yazidi ba su san komai ba sai kashe-kashe, sai ya ce to ga ma a kashe ɗin. Sai suka yi kisan kuwa, da suka yi kisan sai kisan ya zama shine sanadiyar rushewarsu. Ko ba haka ba ne? To yanzu waɗannan mutanen ma babu abin da zai rugurguza su, ba abin da zai rusa su sai 'yan ina da shahada. Mu ci gaba da fitowa, mu ci gaba da tuttuɗowa, mu ci gaba da kwararowa, muna fuskantar su su yi kisan. Wallahi summa tallahi jinin mu shine zai kada su. Ba mu da maganin su in ba wannan ba. Su ba shari'a ce ta dame su ba, ba rubuce-rubucenka da hujjojinka ne suka dame su ba, ba wani iya magana ka ne ya dame su ba, ba connection ɗinka cewa na san wane da na san wane da shine zai dame su ba. Abinda kawai ya dame su, ka yi musu bore, su yi kisan, su yi kisan, har Allah ya kawo lokacin da wannan jinin zai kada su. Wannan ita ce hanyar kawai fa, ba shortcut fa, babu 'yan dabaru fa, ba 'yan kewaye-kewaye. Wannan shine kawai za mu yi. Idan muka yi haka, kamar yadda muke faɗa cewa irin yadda muke haɗuwa Abuja ɗin nan, idan 'yan uwa a ce da almajiran Malam Zakzaki, wanda wannan mun san wato ainihin zai yi wuya, ko ba haka ba? To mu ce 50%, rabi na almajiran Malam Zakzaki, wanda wannan ma da yar kaman wuya. To mu ce kashi 20, kai kashi 20 ma da yawa. Ka gane ai. To mu ce kashi 10, kai in sake saukowa mu ce kashi 5 ma. Mu shiga Abuja mu tuttuɗa, mu tuttuɗa, mu ce ina 'yan ina da kisa. Mu ce ga mu mun shirya a kashe mu, ku zo ku kisa. Ka gane ai, mu gani menene zai faru. Ka gane ai, wallahi gwamnatin sai ta faɗi. Sai ta faɗi rugu-rugu. Abinda mutane ba su gane ba kenan. Ba abin da yake kada gwamnati irin kashe-kashen ta'addanci. Hatta su iyayen gidan nasu ma idan suka ga suna ta ta'addancin za su ce kayya, kayya, kayya. A to mu ba ruwanmu da ku, kisan yayi yawa haka. Abin da zai faru kenan. Ka gane ai. Yawwa, ba sun faɗa ba sun ce su a Najeriya ba su da ɗan takara. Yanzu shi Buhari ba suna neman sa a ICC ba. Ko? Dama haka suke ai. Za su sa kai ta'addanci, daga baya kuma su riƙi wannan ta'addancin da kai a matsayin makami. Saddam Hussein ya suka yi da shi? Ko? Ya suka yi a Libya da Gaddafi? Wannan shi ma haka za su yi masa. Saboda haka gaskiyar magana abin da ya rage kawai mu ne abin da ya rage. Har yanzu akwai ɗan abin da Allah ya saka wa 'yan uwa da alheri. Amma har yanzu akwai ɗan abin da wato akwai ƙoƙarin, akwai rata tsakanin abin da muke yi da abin da za mu iya yi. Wato yana da kyau mu ƙara ƙoƙari, yana da kyau mu ƙara himma, yana da kyau mu ƙara zabura, yana da kyau duk sanda aka ce a fito, sawa'un a fito a nan ne a garuruwanmu ko a fita a Abuja, ya zama na 'yan uwa sun fito. Ka gane, yanzu shirinmu na gaba shine Muna shirin za mu durfafa Abuja. Zan faɗi wannan amma kar ku gaya musu, kar ku bari a zaliman nan. Muna nan muna wani shiri, wato ainihin manyan kwamitoci suna nan suna tattaunawa yadda za a farfado, za a wato ainihin za a zaburar da 'yan uwa mu tuttuɗa, mu kwarara, mu malala, mu shiga Abuja. Idan muka shiga Abuja za mu ce abinda muke so kawai, abinda muka sani kawai, abinda za mu karɓa kawai, abinda muka yarda da shi kawai, abinda muka amincewa kawai shine free free Zakzaki.
Free free Zakzaki. Free free Zakzaki. Free free Zakzaki.
Za mu iya wannan abin da na faɗa, saboda babu wani abu da ake ce masa wai impossible. Impossible babu ita. Impossible possible ce aka ƙara mata im, wai ake ce mata to ka cirge wannan im din sai ya zama mai. Saboda haka ba wani abu impossible, zai yiwu. Wannan abin da nake faɗa zai yiwu. Kuma Allah ta'ala yana son mu da rahama ne don kada mu ji kunya. Domin idan Malam Zakzaki ya fito ba mu yi abin da ya dace ba, mun ji kunya, mun ji kunya wallahi. An gane aiko? Amma idan muka ɗan yi wani abu mun ji kunya mana idan ya fito ba mu yi abin da ya dace ba. Yanzu idan Malam Zakzaki ya fito shikenan sai mu yi wanka, mu sa fararen riguna, ka gane, mu ɗauki motoci sai mu tafi Zaria, mu cika Zaria, mu kewaye Malam Zakzaki miliyoyi kamar yadda muke zuwa tattaki, kamar yadda muke zuwa Ashura ko Maulidi. Sannan sai mu je mu taru da fararen riguna, malam mun yi kwalliya, muna labbaika ya El-Zakzaky, labbaika ya El-Zakzaky, malam ya fito, sannu da zuwa malam, sannu da zuwa malam. Haka muke so. Sannan sai malam ya kalle mu haka, sai ya ga bai ga Sayyid Ahmad ba, sai ya ga bai ga Sayyid Mahmud ba, sai ya ga bai ga Sayyid Hamid ba, sai ya ga babu Humayd, sai ya ga babu Ali.
Ya Allah.
Ya ilahi. Sai ya duba sai ya ga manya-manyan almajiransa, bawa ne, bawa ne, bawa ne, masoyansa na gaskiya sun ba da jininsu saboda shi. Mu kuma abin da muka iya shine sai bayan ya fito muka yi kwalliya, muka sa riga, muka yi walima, ko mu anko ma mu je mu ce mana sun da dawowa, sai mu anko mu murna, muna biki. Biki muka sani kawai, ba mu san gwagwarmaya ba, ba mu san kare haƙƙin jagoranmu ba, ba mu san mutuwa fi sabilillahi ba, ba mu san neman yanci ba. Anya ba mu ji kunya ba in muka yi haka? Allah ta'ala ka farfaɗo da zukatanmu. Allah ta'ala ka zama gatanmu. Allah ta'ala ka sa mu ne ƙarshen zaluncin ƙasar nan. Allah ta'ala ka sa wato mu yi ɗan abin da za mu iya yi don fitowar wannan jagoran namu. Allah ka jibanci al'amuranmu. Allah ka ƙwato mana jagoranmu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.